Sweet.
Ba na tambaye ka ba na ce maka zan je biki?
Kika tambaye uban wa? Dawo, da wannan ba ɗakin ki ba ne. Saboda ina ga daga yau kin bar ɗakin nan. Na rantse da Allah ba zai yiwu a ce na auro ki muna raba kwanaki da wani ba. Can ki je ana miki fyaɗe ta wani hanya ta daban. Ba zai yiwu ba. Wa alaikum salam.
Me ke faruwa ne nake jin hayaniyar ku tun ina bayi?
Man na barka ne. Saboda Allah da annaba ce kai aure. Bai wuce sati 2 ba. Yarinya ya kar ka fita ana mata fyaɗe. To ta gefen ta daban.
Fyaɗe?
Ya mana.
Yarinya ce ba.
Wani yarinya?
Haba, wannan ke faɗan min me gaskiya al'amari.
Wallahi biki na tambaye shi na ce za ni. Ya ce ni kwana 2 ma.
A bacci? Wai ta tambaye na mafarki.
Bacci kake?
Bacci yake.
Mafarki yake.
To kin gani?
Mafarki yake.
Yawa.
Sai yana mafarki zaki ji ma wani lokacin zaki ji zai ma ce ya baka gida.
Ban ma yi kwana 2 ba, kwana na
Ya ce ya baka
Ina da magagi.
ɗaya.
Ya ce yana da magagi.
Ina da magagi.
Wani lokacin ma ya yi magagin ma ya ce shi mahaukaci.
To kin gani? Ya zaki ce ina bacci kin tambaye ni saboda tsabar renin wayo. To na rantse da Allah ko dai saki ya raba mu.
A ba za masa.
Eh mana.
A a a.
Ni wallahi tsakani da Allah nake tare da kai ba na
Auren ma ai na mutu aka yi.
Sai na ƙarishe kuɗi na ma kafin saki. Wallahi sai na ƙarishe.
Yawwa. Dama ina ta binki, ashe nan kika shigo ko?
Wannan kuma waye?
Wai wannan.
Waye?
Allah ku bari mana, za mu yi magana ne. Ina kika samu abun nan? Yana cikin jaka ko?
Wannan abun?
Mun yi amfani da guda biyu. Sai muka bar guda biyu sai gobe. Sai ta taho da shi a cikin jakanta.
Me shi abun? Me abun?
Tawul ne ko
Tawul ne ko an katif ɗinka?
Kororo roba ne.
Kororo roba.
A ciro mun tafi da Allah. Gobe in muka zo sai mu ciro shi ko. Ba ni da Allah.
Allah ya sa.
Jama'a, assalamu alaikum. Kamar yadda muka saba kawo muku magungunan Hausa, wato ingantattu masu kyau, waɗanda kuma suke warkar da dukkanin matsaloli da suka shafi wato ɓangaren sanyi ko ɓangaren ulcer ko ɓangaren ƙarfin maza. Kamar wannan. Idan ka amfani da wannan zai kan maka magani wato iri daban-daban ta ɓangaren sanyi, musamman wanda yake sa ƙaiƙayin jiki ko wanda yake sa ƙurajen gaba ko kuma wanda yake fitar da farin ruwa. Akwai garin maganin da muke haɗa shi da shi a ciki, za ka sha shi, idan ka sha da yardar Allah za a samu nasara. Sa'an nan wannan yana amfani ta ɓangaren ulcer, ko da chronic ce ko kuma mai hana ka cin abu mai mai ko mai tsami da makamantan abubuwan da suka shafi ulcer mai ƙarfi a cikinka. Sa'an nan wannan ga dukkanin namijin da bai da sha'awa ko kuma baya jin sha'awa a tare da shi ga iyalin shi, zai iya amfani da wannan. Shi ma akwai garin maganin da ake zubawa a ciki don amfani da shi. A daidai lokacin da ka sha, da yardar Allah za ka ga amfanin shi kafin minti 15 da izinin Allah. Sa'an nan muna da wata ƙwaya ko in ce wasu ƙwayoyi guda biyu ga su a cikin nan. Suna amfani da 24 hours. Daidai lokacin da ka sha su, da yardar Allah idan har kana tare da iyalinka, to lallai fa babu makawa za a ci gaba da zaman aure ingantacce. Wannan shine mutuka raba da izinin Allah, kuma za a dace, za a samu nasara. Ga dukkanin mai buƙata zai iya kiran lambar wayan nan kamar haka a duk inda kake, duk ƙasan da kake, a duk jihar da kake, za a aika maka da shi.